Cikin hadisin Muslimu yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi kulli ahyanihi. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a cikin kowane lokacinsa. Kowane lokaci manzo Allah cikin ambatan Allah yake. Kuma shi zikiri, ko ka yi a ɓoye ko ka yi a bayyane, duk ɗaya ne. Kaga a cikin hadisin Imam Bukhari da yake cewa ana inda zanna abdi bi, ni ina nan nan zaton bawana, in ji Allah, wa ana ma'ahu iza zakarani, ina tare da shi idan ya ambace ni, wa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, idan ya ambace ni a ɓoye a cikin ransa, ni ma zan ambace shi a ɓoye a cikin zati na, in ji Allah. Wa in zakarani fi mala'in, idan ya ambace ni a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairun minhu, Allah ya ce zai ambace shi a cikin jama'ar da suka fi shi. Shi sha su zikiri, ko ka yi a ɓoye ko ka yi a bayyane, duk abu ne mai kyau. Shi yasa kullum nake faɗa, su 'yan ɗariƙar Tijjaniya kullum Ubangiji yana ambatar su a cikin mala'iku, yana ambatar su a cikin zatinsa. Tunda kullum za ka yi lazimi, za ka yi istighfari 100, za ka yi salatin annabi 100, za ka yi hailala 100 a ɓoye, kaga Allah zai ambace ka a cikin zatinsa. Sannan za ka zo zaman wazifa, za ka yi istighfari, za ka yi salatin annabi, za ka yi la ilaha illallah, za ka yi wani dogon salati da ake cewa jauhara, wanda ya tattare salatin annabi, gaisuwa da manzon Allah, kirari da annabi, duk kuma a bayyane. Kaga Allah zai ambace ka a bayyane. Kuma shi zikiri yana da nau'o'i da yawa. Alƙur'ani zikiri ne, la ilaha illallah zikiri ne, ba ma abin da ya kai su zikiri, subhanallahi wa bihamdihi zikiri ne, la haula zikiri ne. Ka zauna ka dinga tuna Allah, duk wannan nau'o'i ne na zikiri. Ko kuma ka dinga yin irin azkaru. Akwai zikirai wanda aka rawaito su daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, akwai kuma wanda ba rawaito su ake daga annabi ba. Duk da dai yanzu sai ga an ce wai abin da ba a rawaito shi daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, ko sai ka ji an ce masu wannan abin bid'a ne. To ita bid'a, kamar da malamai suka yi bayani, ko kuma in ce a cikin hadisin Irbad bin Sariya, kaga abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa, kamar da Irbari ya rawaito, yake cewa wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan baliga zarafat min hal uyun wa wajilat min hal qulub. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi mana wani gargaɗi, wani wa'azi wanda yake isasshen wa'azi, wanda har sai da zuciya ta dinga raurawa saboda wannan wa'azin da shugaba ya mana, idanuwa suka dinga zubar da hawaye. Har sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, uwa wannan wa'azin da ake, uwa ban kwana ake da ku, uwa ban kwana ake yi da mu. To bima za ta ahadu ilaina, da me za ka mana wasici ya Rasulallah? Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi yake cewa ittaqullah aw kama qala, alaikum alaikum bi taqwallah, na hore ku da tsoron Allah, wa sam'i wa da'a, da kuma ji da kuma biyayya, wa in abdan habashiyan, ko da bawa ne wanda yake baki, ku Larabawa ne, aka ce an ɗora shi shine shugabanku, to ku bi shi, ku bi shi. Ya ce manyara minkum, wanda ya rayu daga cikinku, fasayara ikhtilafan kasiran, da sannu zai ga saɓani mai yawa. Alaikum bi sunnati, na hore ku da sunnata, wa sunnatu hulafa'ir rashidin, da sunnar halifofi wanda suke shiryayyu, almahdiyin wanda suke shiryayyu. Sai kuma ya ce wa iyyakum wa muhdathatul umur, ka shaidunku da abubuwa wanda suke fararru, wanda daga baya aka farar da su. Kamar an tambaya, to menene muhdathati ya Rasulullah? Sai ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'atun, dukkanin abin da yake fararre to wannan shi ake cewa bid'a. Wa kulli bid'atin, dukkanin abin da ake cewa bid'a, dalalatun, bata ne. Imamun Nisa'i ya ziyada a ruwaya sai ya ce wa kulla dalalatin finnarin, duk kuma bata a cikin wata take. To wani sai suke cewa faɗin manzo Allah fa inna kulla bid'atin, dukkanin bid'a, sai suka tafi duk abin da annabi bai yi ba wannan sunansa bid'a. To ba haka ba ne.
Abin da zai daɗa buɗe wannan hadisi, sai mu koma hadisin Bukhari da Musulmi na Sayyida Aisha, take cewa man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya farar da wani abu fi amrina haza, a cikin lamarinmu wannan, shine mai Aunul Ma'bud yake cewa ai fi dinil Islami, ma'ana ya zo da wani abu a cikin addinin Musulunci, ma laysa minhu. Shi mai Aunul Ma'bud ya fassara shi, ya ce ma'anan ma laysa minhu ai lam yakul lahu sanadun zahirun aw khafiyyun min alkitabi was sunnati, abin da ba shi da mijingina a cikin littafin Allah da sunnar Annabi, a bayyana ko a ɓoye, to wannan shi za a ce wa bid'a. Sai an duba an ga bashi da wani majingina a cikin littafin Allah da sunnar Annabi, to sai a ce wannan abin bid'a. Shi kuma Muhammad bin Allah as-Siddiqi, wanda ya Dalil Falihina, sharhin Riyadu Salihina, a inda ya kawo hadisin wa mudasatul umur, sai yake cewa, yake bayanin ita bid'a, sai yake cewa ai ita bid'a ma lam yakun ma'rufan fi kitabin wala sunnatin wala ijma'in wala asla lahu fiha. Yace sai abin da ba a san shi ba a littafin Allah, abin da ba a san shi ba a sunnar Annabi, abin da ba a san shi ba a ijma'in malamai, ba shi da wani asali a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ijma'in malamai, ba a samu wani asali ba, za a iya mai wani majingina ba, to ya ce wannan shine bid'a, in ji Muhammad bin Allah as-Siddiqi. Yanzu in ka tafi kace duk abin da Annabi bai yi ba shine bid'a, sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shigo aikin haji, kaga an shigo ne 4 ga watan Zulhajji. Da aka shigo cikin Maka, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi dawaful qudumi. Tun da aka yi dawaful qudumi, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma masaukinsa. Shugaba bai kuma shigowa Maka da niyyar dawafi ba sai da aka je Arfa aka dawo. Amma ka ga yanzu abin da ma ake mana fatawa, idan ka je aikin hajji, in ka je kai dawaful qudumi, kafin lokacin fita ku ta ta dawafi. To ai wannan yau ta dawafin bid'a ne. In dai kun ɗauki bid'a can ta cewa duk abin da Annabi shine bid'a, ai da idan mutum ya je aikin hajji, yana zuwa ya dawaful qudumi, sai ya zo hotel ya zauna, kai ya ƙara zuwa harami, da sai zama ya zauna a haka ko yawwa. Kuma kaga in an ɗauki cewa duk abin da Annabi ba shine bid'a mazmumiya, sai mu duba mu ga hadisin sai da Aisha take cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazidu, ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazidu ala 11 raka'atin fi Ramadan wala fi ghairihi. Take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ko da azumi ko ba da azumi ba, bai taɓa yin raka'a sama da 11 ba, wata ruwaya 13. To ai kaga in dai duk abin da Annabi ba shine bid'a, to ashe kenan duk wanda da daddare ya zo raka'a 15, balantana yanzu da muke yin 20, sai ya zama bid'a mazmumiya. To yanzu ka gashi a masallace da Ramadana wasu guraren ma raka'a 20 muke yi, mun mai da shi kuma kamar farilla. Kuma mu duba akwai babban manyan tabi'an nan, Urwatu bin Zubairi da Mujahidu, kamar yadda Bukhari ya kawo. Kaga wata rana suka zo suka samu Abdullahi bin Umara, wannan daga baya ne lokacin sahabbai, suka same shi a cikin harami nan Madina, sai suka ga sahabbai sun zo suna yin jam'in sallah wadaha, lokacin wadaha sai su dinga jam'i. Sai suka tambayi Ibnu Umara, mun ga manyan tabi'ai da sahabbai suna yin wata sallah, wata sallah ce? Sai Ibnu Umara ya ce hadhihi bid'atun, wannan bid'a ce, tunda shugaba bai kafa sallar wadaha a dinga jam'in ta ba, babu wani hadisi da ya zo yin jam'i a dinga jam'in sallar, to kuma ga suna yi, sai kira ta kuma bid'a. Kuma gashi sai da Aisha tana ciki tana jin su, Ibn Umar yana nan, manyan sahabbai suna nan, wasu ma da su ake yi. Abinda Annabi bai yi ba, ba shi ake cewa bid'a ba. Kuma ga hadisin sai da Aisha take cewa ma sabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sabhatu duha qat wa inni la usabbihuha. Take cewa manzon Allah bai taba yin sallar wadha ba, bai taba yi ba, in ji sai da Aisha ta ce, amma ni ina yi. Akwai hadisin da suka zo na sallar wadha, to amma abin da za a fahimta, ta ce ba ta taɓa yi ba, manzon Allah yana yi. Ashe abin da shugaba bai cewa shugaba bai taɓa yin abu ba a yi ba, wannan ba shine bid'a ba. Bid'a Shine kamar abin da Imamu Shafi ya faɗa kenan, yake cewa albid'atu bid'atani, ita bid'a kala biyu ne. Fama wa faqa sunnata fa hiya bid'atun mahmuda. Duk abin da ya dace da sunnar Annabi, inda yana da asali, to ko bid'a ne, wannan abin yabo ne, shari'a ta yadda da shi. Wa ma khalafa sunna fa huwa mazmum. Abin kuma da ya saba da sunnar Annabi, sai a duba za a iya majingine a cikin shari'a. Idan ya saba, to wannan shine sunna bid'a mazmumiya. Dan haka bid'a dole akwai Mahmud, akwai mazmum, wadda take koyo ka zo da abu, kamar da Ibn Allah Siddiqi ya faɗa, koyo aka zo da abu, in dai za a yi mar asasi a cikin littafin Allah ko sunnar Annabi ko kuma ijma'in malamai, to wannan abin abin yabo ne. Shi yasa hadisin Jabiru na Buhari, manzo Allah yake cewa kulli ma'arufin sadaqatun, kai dukkanin kyakkyawan aiki sadaka ne. Ko yau aka rawaice shi ko ba a taɓa yin sa ba, sai yau ka fara shi, in dai kyakkyawan aiki ne, to wannan aiki ne na Annabi. Kuma wal kalimatu tayyibatu sadaqatu, kyakkyawar kalma ko ba a taɓa yin ta ba, yau ka zo da wani abu kyakkyawa, ko ka haɗa mutane, ko kai wani group domin taimakawa wanda ba a taɓa yin sa ba don taimakawa al'umma, wannan ya zama aikin Annabi. Na'am, to shi sa zikiri da nau'o'insu, duk wanda ka yi zikiri ne mai kyau. Wala zikirullahi akbar, ambatan Allah shine mafi girma akan kowane abu. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, haƙiƙa Ubangiji ya san abin da kuke aikatawa. Alhamdulillah, sai mu tsaya nan ko.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما